Wannan karon duk masu rabon samun kayan Babangida S Naira likitan mata a Saudiya to za su samu. Na Najeriya ma ku kuna tare da su. Hajiya Maryam Hotoro ta ƙara sarar wasu kaya daga wurin Babangida S Naira likitan mata domin zuwa Saudiya. Ga kabarin mai gardama, ikon Allah. Allah ya yi da rabon 'yan Saudiya, duk da dai ga nan dama ya ƙare. Wannan kabarin mai gardama, na faɗa muku, duk gardaman namiji ki tambayi abu ya yi gardama, ki tambayi fita ya yi gardama, ki ce ga yanda za a yi gardama, to ki yi amfani da mai kabarin mai gardama. Yar uwa, ina gaya ko rigimaliti ta haife shi, ƙarshen gardama kenan. To in Allah da kin kai ƙarshe da matsalarsa. Sannan ga cokalin sababi. Cokalin sababi kun sani magani ne wanda wannan ya ci sunan shi cokalin sababi, saboda cokalin sababi duk ya ji kai da kuma rowa da rashin kwantuwa na namiji, ko kuma wata ta ƙwace shi ko yana walakanta ki, in kin amfani da cokalin sababi, in Allah ya so ya yarda, kin zama yar bisa rai, kin zama tsakiyar zuciya, kin zama galibi. Yana gaya miki daga lokacin zai ringa duka yana cewa ranki ya daɗe, zan fita in tafi. Sannan ga kuma bujan ki shakaf, ga kuma sashi a loko. Wallahi wata kwastoma ta ce mun, wallahi tallahi Babangida, tun da nake rayuwata ta duniya ban taɓa jin daɗin aure ba, wallahi sai da na yi amfani da bujan ki shakaf da sashi a loko, 'yan tagwaye ga suna. Ta ce na rantse da girman Allah Babangida, ni da mai gida duka sai da muka fita hayyacin mu. Wallahi bujan ki shakaf da sashi a loko ingantattun magunguna ne daga kamfanin Babangida S Naira likitan mata. Garanti garanti. Wallahi ni na san wannan gararkan da yawa mata sun saba su mun kyauta bayan kuɗin maganin da suka biya. Bujan ki shakaf, sashi a loko, kin gan shi fa, sashi a loko, ki sa abun ki loko, ki caje shi tsaf. Daɗi ko ina faɗa miki a ranar kamar yadda kika san kin sa masa makilfon. Eh, maƙota sai sun ta cewa to yau ko bidiri ake gidan can.